Yau za mu yi magana ne game da 'ya mace ta san waye mijin da take aure. 'Ya mace ta san wane ne mijin da take aure. Idan muka zauna muka lura, cikin abin da yake ɗaga mana hankali yau akwai tarbiyyar yaranmu, yana ɗaga mana hankali. Abin da yake ɗaga mana hankali na biyu, akwai mutuwan aure. Abin da yake ɗaga mana hankali a society na yau, akwai shashanci na zinace-zinace, na lalacewa ilimi, shaye-shaye, muna ganewa, su maɗigo, luwaɗin nan, abubuwa da dama yana ɗaga mutane hankali. Cikin abin da yake ɗaga mana hankali, rashin ilimi da rashin amfani da ilimin. Rashin ilimi watan jahilai kenan, da masu ilimin kuma da rashin amfani da shi, duka matsaloli ne na cikin wannan al'umma. Da rashin juriya na mata da rashin juriya na maza a cikin gidan aurarrakinmu yau. Mun waye gari, idan muka lura, muka duba, muka lura, ba yanda zaki ki kira Dungal yau kice Dungal ƙauye ne. Ni Juwairiya kullum ina faɗa, garin da ake kira ƙauye shine garin da babu ilimi a ciki. Ba san Allah ba, ba san ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a ciki, wannan shine ƙauye. Amma garin da yake akwai malamai a ciki, garin da ake karantar da addini, garin da akwai Ahlus sunna a ciki, ba ƙauye ba ne ba. Irin su Malam Rufai, kowa ya san irin guduma wanda yake bayarwa da a cikin garin Bauchi ma, kuma ɗan Dungal ne, da irin malaman da suke cikin garin nan, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Saboda haka idan kika kai mai da kanki yar ƙauye, ke kika ga dama, amma ba wai Dungal ƙauye ba ne. As far as ni am concerned, ba zan kira Dungal ƙauye kuma ba zan taɓa kiran Dungal ƙauye ba. Domin Dungal ɗan ƙauye shine wanda bai san Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda ya nema ya tsiratar da kanshi daga jahannama shine wanda ya san Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ilimi ya zo Dungal. Ilimi ya zo Dungal. Tun daga nan Dungal akwai mata da yawa, malamai mata a cikin wannan gari na Dungal. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Cikin al'amarin da ya sa ya kamata mu gane, akwai irin neman auren da muke yi ba tare da sanin abin da ya kamata ba. Abin da ya sa na ɗauko matakai na ilimi da wayewa don ki gane. Kina da 'ya'ya, kin yi aure don ki aihu ne. Waɗannan 'ya'ya su ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, iyaye kenan, da wayanda aka ba su guidance, su tsiratar da kawunan ku ko daga wata wuta. Wannan wutan, inji Allah, ya ce makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Wayannan mala'iku da ake magana, mu sani cewa ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba custom ba ne, ba sojojin America ba ne, ba na Larabawa ba ne. Wallahi su mala'iku ne wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala abin da ya umarce su. Mu sani cewa su ne masu rubuta record, abin da kawai suke jira duk abin da kika yi, su ba sa ƙarya. Ba irin ɗan adam ba ne da Allah subhanahu wataala ya mana rangwame mu yi ƙarya mu roƙi Allah ya yafe mana. Ba ka suke ba, su ba ka suke ba. Mu sani cewa ba su san komai ba mala'iku banda bauta wa Allah da biyayya wa Allah subhanahu wataala. Abin da suka sani kenan. Su ne suke jikinmu, su suke rubuta mana record there and then. Su ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa su dube mu, su dube ƴaƴan da aka ba mu amana. Kafin mu fara, ki san cewa wane ne mijinki. Ba za ki san mijinki ba sai kin san wanda kika aura. Yanzu a matsayin ki na uwa, wani irin miji kike son ƴarki ta aura? Wani irin miji kike son ƴarki ta aura? Ko tun yanzu baki tanadi wa ƴarki ba? Kina nufin a matsayin ki na uwa har yanzu baki wa ƴarki tanadi ba? Baki ma ƴarki tanadi ba yanzu? To wallahi ya kamata ki sani cewa ki wa ƴarki tanadi tun yanzu. Wani irin tanadi zaki wa ƴarki? Kina son ƴarki tafi kowace ƴa a Dungal wajen tarbiyya, wajen kamun kai, wajen sanin darajar kanta, sanin darajar wanda za ta aure, sanin darajar iyayenta. Duk inda ta gilma sai dai a ce kai, wannan yarinya Allah ya mata albarka, iyayen wacce Allah Ubangiji ya musu albarka. Na yi imani da Allah dukkan mu na irin ƴaƴan da muke so kenan. Amma irin ƴaƴan da muke so mu haifa kenan, amma wata gudumawa muka ba mu wa'annan ƴaƴan? Mun wayi gari ƴaƴanmu ba mu san kwanciyarsu ya suke ba, ba mu san abinci ya suke ci ba, ba mu san tafiya ya suke yi ba, ba mu san hailansu sun fara ba su fara ba, ba mu san ya yanayinsu ba, suna gaida iyayensu, suna wani irin ƙawaye suke bi ba mu sani ba, waye saurayin da yake tare ta hanya baki sani ba, a makaranta me take duk baki sani ba. Sai dai a gani kawai a dandali da ƙawaye.
Kina ta maganganu, kina ta zage-zage, kina abu rashin kunyan da bai dace ba. Amma kuma ke ce uwan da kika buɗe baki kike cewa kina son ƴarki ta aure na gari. Ta yaya? Baki natsu kin koya wa ƴarki girki ba, ki duk wa'annan baki iya ba. To yau ina so mu fara daga ɗan kaɗan kafin ki sani. Ƴarki tun tana wannan ƙanƙanuwar kin haife ta a jake, tun kafin, abin da ya sa na ɗauko ƴarki ta san wanda za ta aura, tun kafin a yi aure ake tanadin wannan mijin da za ta zauna da shi lafiya. A matsayinki na uwa za ki ci gaba da yi wa ƴaƴanki addu'a, za ki gyara kanki tukuna a matsayinki na uwa, ki zama mai gaskiya, mai riƙon amana, ki zama to mai zumunta, ki zama to mai koya wa ƴarki, kina monitoring ɗin action ƴarki, kina sanin menene ƴan nan naki take faɗa. In ta yi ba daidai ba, ja ta a jiki, duk duniya baki da ƙawa irin ta. Alhamdulillah, shi yasa ban kira Dungal ƙauye ba, saboda a matsayin mu na iyaye yanzu mun riga mun san waɗannan ƴaƴa namu za mu zauna da su ne, mu ja su mu zama da su ƙawaye. Jahilci ne ki ce ƴarki ba ƙawarki ba ne, wallahi babban jahilci ne. Domin idan yarinyar nan ta tsira, wa auren da za ta yi, wallahi za ta nema miki aljanna da wannan auren. Auren da ta ci riba ciki, mun san tarihin wannan bawan Allah da ya tafi yana gida, suna gida ɗaya da babanta, yarinyar da babanta da mijinta suna gida ɗaya. Baban na ƙasa, ita wannan tana sama, tana saman gidan. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi. Lokacin da ya tura shi yaƙi, sai babanta ba shi da lafiya. Ba ko wani unguwa za ta je ba fa, ba wani unguwa za ta je ba, gidan baban yana ƙasa, matakala kawai za a hau a je sama a sauko. Sai ta tura. Ku ga irin biyayya, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanin darajar aure da kimar aure da martabar aure da ta sani. Wannan bai sa ta tashi la baba ba shi da lafiya ta sako ruru daga sama ba, a'a, sai ta tuna sai halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya tura shi yaƙi. Sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa tana neman izini, amma babanta ba shi da lafiya, tana so ta sauka ta je ta gaida baban. Sai Annabi ya ce me ne mijinta ya gaya mata kafin ta je? Sai ta ce mijinta ya ce mata idan baya nan kar ta fita. Muna jin wannan? Mijinta ya ce mata idan baya nan kar ta fita. Mijinta ba Allah ba ne, amma ta sani tana biyayya ne wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne Allah ne ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ala ba'dihim ba'd ko wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya maza su zama sama da mata, saboda muna buƙatar tsaro daga babanki zuwa mijinki zuwa ɗanki zuwa wanki zuwa ƙaninki, duk wannan mace tana buƙatar tsaro. Ba inda aka ce mace a sake ta sakaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi umarnin mijinta, ta bi umarnin mijinta. Wannan shine shugaba a rayuwarta. Ta bi umarnin miji. Baba jiki yayi tsanani, jikin baban ya kara yin ciwo yayi tsanani, aka sake tura aka gaya mata, bata je ba fa. Sai ta sake tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa cewa jikin babanta ya sake tsanani, ko za ta iya zuwa? Sai ce ta bi umarnin mijinta. Ku duba, a karo na uku baban sai ya rasu, bata fa sauka ta zo ba. Da ke ne sai ki ce za ki tsine mata albarka, saboda kina son ki compare kanki da Ubangiji da ya halicce ki. Ita biyayya take wa Allah, ta bi Allah ne saboda tana son auren ya zame mata tsira. Kar ta zo ta zauna a auren da kawai ta zo ba ibada take ba, kawai ta ɗebo ruwan dafa kanta ta shiga uku a cikin auren. Ba wannan ta yi ba. Da aka je bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, an tafi an binne shi, sai ya ce a je a mata albishir saboda biyayyar auren da ta daure ta zauna nan, Allah ya yi wa mahaifinta gafara ya ba shi aljanna. Ke yau ba za ki ji daɗi yau mahaifinki iyayenki su tsira su samu aljanna ba saboda aurenki? Ba za ki so ba? Ashe in haka ne duk haƙurin da ake yi a aure ashe bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Ashe haƙurin da za ki yi aure ashe akwai riba a ciki. To wannan za ki fara rayawa, ba inda aka ce miki wai za ki zo duniya ba akan jarabawa, babu inda aka gaya miki akan layi. Dole mu zo duniya akan jarabawa, dole mu so Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu bi tsari irin na musulunci. Shi yasa da farko na fara alfahari da Dungal da ilimi. Yau in zan muku magana, zan yi magana da harshen da za ku fahimce ni ne, amma yau da babu ilimi a Dungal duk abin da zan faɗa ba za ku gane ba. Mun gane wannan? Shi yasa kika ga in kiga mata daga Dungal yanzu an zo da matan Dungal yanzu da mata da ki same ta a cikin Bauchi babu bambanci. Ba za ki gane wanne ne na Dungal wanne ne na cikin gari ba, saboda kina ganin su dawa ilimi ya haɗa mu. Haka ne, mun gane wannan? Wannan shine kwalliya ta rayuwa. Yarki da farko tukunna ki zama to mai addu'a cikin wannan Ramadan ɗin da muke ciki.
Ki ƙara addu'a, ki zamanto mai addu'a. Kina roƙon Allah ya gafarta miki laifukanki. Kina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar mijinki. Kina roƙon Allah ya ji ƙan iyayenki in ba su da rai. Idan suna da rai, Allah ya raba ki da su lafiya. Kina roƙon Allah, Allah ya raba mijinki da iyayensa lafiya. In su kuma da gidan gaskiya, Allah ya ji kansu rahama. Kina buɗawa malaman ku na cikin dukkan, Allah ya musu albarka. Kina ta buɗawa masifan zamanin nan, Allah wanda ya tsare mu ya tsare zuriya. Dan gidan wane kin ga yana shaye-shaye, ko dan gidan wacce da ya lalace, Allah ka shiryar da shi. Ki sassa su addu'a, ki dudduba dungal ina ne ake shiga matsala, ki dudduba, ki dudduba, ki ta sa addu'a. Wannan addu'an Allah zai taimake ki akan naki ƴaƴan. Sai ki duba kowane safiya idan an tashi, dan ilimin nan da kika yi, kira ƴaƴanki, akwai nasihar da zaki musu kowane safiya. Ku ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas, wataƙila in rayu da ku, wataƙila ba zan rayu da ku ba, amma ku ji tsoron Allah. Wallahi ni ba mazinaciya ba ne, na nema muku uba na gari, na yi kaza, na yi kaza, ita musu nasiha da zai zauna musu ko bayan ranki. Muna ganewa? Tashi, malam wani an ce ba shi da lafiya, wai ki ya ɗauke su je su gaisa. Kakan ki ba shi da lafiya, su je su gaisa. Wai wai, an kina samun wani yana raka yarki ana zuwa. Bayan nan ta je makaranta ta dawo, tambaye ta me aka yi a makaranta, an yi kaza, an yi kaza. Sai ki zauna da ita. Inda gizon yake tsaka kenan, ki zauna da ita. In kika zauna da ita, a matsayin mu na yaya mata, Allah ya sanya mana wani amana a jiki. Al'auran mu amana ce. Duk yarinyar da ta yi zina a rayuwarta ta lalace, ta ɗebo ruwan dafa kanta. Zina yana sa ƴaƴa su lalace, zina yana sa ƴaƴa ba za su zama masu albarka ba. Yi mata wannan huɗuban. Bayan kin yi ma yarinya wannan huɗuban, kina mata, sai ki ce to mace abin da ba mu sani ba shine mace tana fa iya balaga ta yi haila a shekara 8. Muna gane wannan? Inda matsalar take kenan, mace tana iya balaga a shekara 8. Muna ganewa? Wannan shekara 8 ɗin idan ta fara haila, idan kiga azumi ya zama farilla kanta, ko haka ne, ya zama farilla kanta, to sai ki gaya mata akwai wani jini da mace take yi. Ke kina ganin mu ba mu da kunya ne muke faɗa haka? Ke kina ganin kin fi mu kunya ne? Ki sata kuɗin miji, ki fito unguwa ki da mara ki dambe, a ganki a titi da mai mota kina faɗa. Ƴarki da za ki tsiratar da ita daga masifan duniya da na lahira da ikon Allah, in Allah ya sanya miki alkhairi a baki, ki ce kina jin kunyarta. Ba za ki zauna da ita ki ja ta a jiki. To mace wani lokacin in kina makaranta, in kika ga wani jini ya fito a jikinki, kar ki tsaya ki ce wannan jinin wani abu ne, kar ma ki yi wannan magana. Ki samu malama mace, ki ce mata, malama, ni na ga wani jini a jikina. Kuna ji na yara? Kuna ji na? Kuna ji na ko? Na ga wani jini a jikina da ban san menene ba. Ba ciwo ba ne, dukkan mu nan da kuka gani, dukkan mu nan kowa tana wannan jinin. Muna ganewa? So in kika gani ba ciwo kika faɗi kika ji ba, kin ga jini ya fita da kanshi, ki nemi mamanki ko ki nemi yanki mace ko ki nemi ƙawar mamanki ko ki nemi malama a makaranta, ba ciwo ba ne. Muna ganewa? Halitta ce ta ƴa mace. Wannan idan ya fito, ke ce za ki koya wa ƴarki yadda za ta tsaftace kanta. Kin ga idan kin gaya mata haka, lokacin yarinya ta riga ta san menene, tana gani, tana gani, me za ta yi na farko? Za ta fara neman wanda zai taya ta. Ke kuma a matsayinki na uwa, ya kamata ki san wannan mene matsalar. Za a koya mata wankan tsarki. Muna ganewa? Yara ya kamata a koya musu wankan tsarki. Kamar waɗannan yaran ƙananan nan da kuke ganin su nan, baki san ko za ki rayu da su su kai wani wuri ba, koya musu wankan tsarki. Idan baki iya ba, nemo wata malama haka kawai ta organizing ɗin yara, ta riƙa koya musu. Wata rana ba za ki san wani amfani zai musu ba. Sai a koya musu wannan. Muna ganewa? Now, a cikin yanayin na haila, sai yarinya kullum muna faɗa, idan yarinya tana haila daga shekara, misali daga shekara 11, 12, yawanci masu haila shekara 8 ba a samun sa irin wayannan yanayi namu. Masu haila shekara 8 an fi samun sa a inda ake hutu. Saboda akwai wani abin da ake kira leptin theory da turanci. Shi wannan leptin theory ɗin da ake faɗa, wannan ɗin wani wuri ne wanda yake gina kitse a jikin ƴa mace. Yana gina kitse a jikin ƴa mace, nan da nan shi yake buɗe mace. Muna ganewa? Ya buɗe mace, mace ta yi girma nan da nan, nono a jikinta, waye waye a jikinta ta yi girma. To wannan daɗi yana sa shi ya zo da wuri. To yawanci za ki samu irin yaran GRA, irin yaran za ki yarinya an ce shekara 10 sai ki ganta shekara kamar shekara 15. To irin wayannan yaran yawanci su suke yi. To amma ko ba komai yau kin sani dai yarinya za ta fara haila shekara 8 za ta iya farawa. Mun gane ko ba mu gane ba? To wannan yanayin yanzu in kika zo yarinyar ki daga shekara 11, 12, 13, 14. Yarinya daga shekara 11, 12, 13, muna ganewa? 11, 12, 13, 14, normal state ɗin haila ko? Idan ta kai shekara 14, muna ganewa? A matsayin ki na uwa, shekara 14 baki ganta da nono ba, baki ganta da gashi a jiki ba, wannan ya nuna miki ke da baki jata a jiki ba, dole ki zama to kina kulawa. In ba yau ba baki san wannan ba. Shekara 11, shekara 12, shekara 13, shekara 14 za ta iya haila. Shekara 14 idan baki ga wani alamu na balaga a jikinta ba, ba nono, ba gashi, ba komai, to ki nema likita. Mun gane wannan karatun? Ki nema likita, ki ɗauke ta je likita. Wannan wataƙila tana da hormonal imbalance ko wani abu ya faru da likita zai duba ta a gane me matsalar. Amma idan kin ga bata fara haila ba, tana da shekara 14, 15, 16 bata fara haila ba, amma duk wannan alamu da na faɗa na gashi, na nono, na mafarki wataƙila akwai, ba za ki kai ta asibiti ba sai bayan shekara 17. Mun gane wannan ko ban gane ba? Shekara 17 kafin a kai ta. A lokacin ki gaya ma yarki, ki gaya ma yarki, ɗa namiji banda mijinka na aure ba a yarda da shi. Ba wani maganan kawu, ba wani maganan ɗan gwaggo, ba wani ɗan maganan ɗan kwawo da ɗan biko gwaggo ne ko ne, ɗan biya ne ko ɗan biya ke ba, ɗan biya da ɗan kawo ko ho, yawa bi kawo da bi gwaggo ho, babu wannan. Ba maganan almajiri, ba maganan malami. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk inda aka samu mace da ɗa namiji suka keɓe, na ukun su shedan ne. Ce mana ya banda malami? Eh, cewa ya banda malami? Haka aka gaya miki banda ɗan makota. Muna ganewa? Dole mu sa ido a irin wannan yanayin. Gida idan muka bi tsari na musulunci, yadda ya kamata saurayi ya shiga ya shiga, yadda bai kamata ya shiga bai tsaya. A gida hatta ƴaƴan da muka haifa a cikinmu akwai lokacin da za a tsaye da su. Ƴaƴanmu mu koya musu sallama na shiga ɗaki, mu koya musu wannan lokacin aurat ɗin nan, a koya musu bayan sallar asuba, bayan sallar azhar ko sada kuma da bayan sallar isha'i. Dole a koya ma yara cewa wannan secret moment ne na gida. Dole a san wannan. Muna ganewa? Haila idan ya fito, haila ya yake farawa? Eh, yana farawa zai sauko brownish. Wannan yarinyar dole ki kula da tsaftanta. Inda al'auran ya mace yake yana da duhu, yana da duhu, ba za ki ɗauki kowane irin pipe. Wani in kika zo wurin mata, ƙazaman mata, sai ki ga pipe ɗin yarinya wai sati ɗaya yarinya na sa pipe. Duk wannan jauran da kike na man gyaɗa, na kuli-kuli, na cincin da kike yi, na awaran nan da kike, ba za ki iya siya mata pipe kamar guda shida ki ajiye mata ba? Ba za ki iya ba. Sai ki mata illar da in aka kai ta aure a je ana fama da ita, a ta tona mata asiri, a kai ta asibiti, ga nan babu da likitoci mata da yawa, a je ana namiji ya ta bubbuɗe ta anyhow saboda carelessness ɗin naki, kin kasa riƙe yarinya ki mata tsafta. Mun gane wannan? Wannan fa ba shine darasin ba, amma na ɗora wannan ne saboda ko ki gyara yarinyar kafin auren. Mun gane wannan? Idan aka zo wannan yanzu yarinyar da aka gyara ta yi tsafta, ta yi tsafta, kin samu pint ɗin cotton, ba kowane irin pint ake siya wa ƴa mace ba. Na faɗa wallahi wani shekara bana mantawa, zan tafi official Makka, na zauna ana faɗa inda za a cire gashin matsa matsin gashin al'aura. Wallahi mata, wata mata ta ce dama ni ana cire gashin ne, wallahi tallahi bata sani ba. Wata in kika zauna kusa da ita gashin hammata ya zama yellow, yana haɗa wari, ya dukunkune, ya dukunkune. Ba ki san wannan ba. Ga mu da gulma da zugudiri, banda irin su Juwairiya nan da za mu iya kundumbala mu tsaya a gaya mana duk abin da za a gaya mana, wallahi saboda tsiratar da mata. Malami ya tsaya in zai gaya mana sai a ce wani ɗan iskan malami ya kawo, sai dinga karantar da su, ya ce kaza, ya ce kaza, a mishi sharri, a mishi sharri. Kuma ke kin zauna a gida kin ce kunya baki karantar da ita ba, malami zai karantar da ke, kin ce dan iska. Yarinya ta zama wata iri a society. Kafin ki akara haka baki yi mata ilimin ba, sai a ganta kawai da ciki. A ganta da ciki, ai ta fara, ai ta ce a aljanu ne kaza kaza, sai ki ji yarinya ta haihu, ta ɗebo abun kunya da ba za a manta da shi ba har abadan abada. To me aka yi kenan? Me aka yi?
Dole ki bibi yarki, yarki karama, yaran mu kanana sai mu ce sun yi tsarki, ki je ki bi ta, ta yi tsarki, ta wanke al'aurata. In lokacin cire gashi yayi, ki taimake ta a cire gashin, a nemo tumatir ko lemun tsami, ko a nemo lemun tsami, ko a nemo cucumber ɗin nan, kun san cucumber ai, ko a nemo cucumber, a yanka cucumber, a goggoga a wurin, a goggoga a wurin, a kokkoya mata miskin nan. In ta gama haila a shashafa miski, ba a ciki ake sawa ba, a guraben da jini ya zauna. Man zaitun, man ɗanyen kwakwa ɗin ki nema ki ajiye. In ta yi fitsari ta dawo, ki sa ta ta wanke, a yanka mata farce akan lokaci, ta wanke hannunta, ki bibiye ta, ki zuba mata ruwa a buta, ta yi tsarkin ki gani tukunna, ke uwarta ce. Duk duniya akwai likitanta ne irin ki? Ta yi tsarkin ki gani tukunna. Sa'annan a nemo hankacin mai kyau, ki tsantsama wurin a gyara shi. A shafa mata man zaitun, ina shafa mata man kwakwa, a ɗaga ta, a riƙa kulawa da takalmi a kafanta. Ta zauna, a kula da zamanta, wani irin zama take, ta riƙa tare al'aurarta tana zama da kyau. Da daddare tana bacci, kina bibiyar baccin ta, ya take bacci. Mun gane wannan? Tana magana, kinga tana magana, kina monitor magana, tana sake zance anyhow, ba fasali, ba kima, ki riƙa tattare ta. Mace ba ta irin wannan magana, ki riƙa tattarewa. Ke ma kina simfantuwa da halayen kirki saboda yarki ta san cewa ashe haka mace ya kamata ta zama. Amma yau an same ki da dambar kishiya, kina shewa, kina ihu, malamai sun zo sun ce ki zo, kina zagin malami, kina wulaƙanta, haka yarki za ta zama. Wallahi haka yarki za ta zama. Muna ganewa? Kin ma yarki wannan, kin ja ta a jiki, ta tabbatar da mama tana binta bayan gida tana mata haka. Duk ran da wani ya ce zai taɓa ta, za ta zo da gudu ta gaya miki. Mun gane wannan? Kin ja ta a jiki, karatun zaki ja ta a jiki. Kin tafi makaranta, eh, ya aka yi a makaranta, ya malam gudun ku kaza kaza, me aka karanta, ta saba da ke. Mun gane wannan? Ran da wani ya ce yana sata, ta kai shekarar nema na aure, sai ki gaya mata duk wanda ya tsaye da ki a hanya, ki ce ya zo gida. A lokacin za ki gaya mata ya ɗa namiji ne kima yake. Aure ana yin shi lokaci kaɗan, yanzu za ki zo namiji zai fara neman ki da aure. Ki sani cewa duk auren da aka yi zina masifa ce. Ki tsara kanki, ki tsara mutunci, ki ji tsoron Allah. Auren da zai iya zame miki hanyar shiga aljanna, kina mata, kina jan mata hankali. Ran da wani ya tsare ki a hanya, ko waye, ki zo ki gaya mu. Ki koya mata rashin kwaɗayi, ta daina karɓan abu a wurin maza anyhow. Duk abin da za a ɗauka a bata, daina karɓa. Duk abin da Allah ya hore muku na tuwon masara na bakar kukan nan, ki gaya mata ta dogara ga Allah, abin da Allah ya baku kenan ta dogara da shi. Ran da Allah ya hore, ko ke da kike da shi, kar ki zama mai rowa, ki bata ta ci. Muna ganewa? Ki nema mata wannan esteem din, darajar da kima nan, ki nema mata wannan darajar da kima. Muna gane wannan? Ki nema mata wannan daraja da kima cikin ikon Allah da Rahman zakadar, za ki ga yadda yarinyar ki za ta yi. Muna gane wannan? Kika zo, ta zo, mama eh, yau a hanya wani ya ce yana nema na kaza kaza. In an nema izini a wurin baban, ki nema baban, ɗan hira tsakaninki da baban, ki daina sakewa. Sannan da wannan nake jawo maza hankali. Wasu maza sai su ce wai kin kama yarinya kin ja ta jiki kamar ƙawarki. Idan baki ja yarki a jiki ba, wa za ki ja a jiki? Muna gane wannan? Mun gane wannan? Saboda haka yara dole mu ja su a jiki, yara maza, yara mata, dole mu ja su a jiki. Kina jin me matsalolin su? Amanan Allah ne, idan sun yi ba daidai ba a gaya musu. Yau shi yasa muke ganin ƴaƴanmu kamar su suka haife mu, ba mu muka haife su ba. Yaron kina jin tsoron shi. Yaro ga abin da zaki ba shawara, a zo a gaya miki yaron ki fa yana sata a unguwa, ko yaron ki yana kaza, amma ba za ki iya magana ba. Mun gane irin wayannan matsalolin? Mun gane irin wannan matsalolin? To ki mai da hankali da Allah. Hailan nan idan da tsumma za ta yi, a samu toka, na yi magana, a samu toka kamar gwangwami 6, a tankaɗe tokan nan, wannan gwangwami 6, gwangwamin alale 6, toka na itace, ban ce na murhu ba, na kurfo ba, sai a tankaɗe shi, ki zuba shi a bokati. Idan kika zuba shi a bokati, ƙarfe 4 na yamma ki cika masa ruwa. Idan kika cika masa ruwa, idan yayi awa 4, yayi awa 4 zuwa 8 na dare kenan ba, za ki ga tokan ya kwanta a ƙasa, ki tsiyaye tokan, ruwan tokan kenan, dattin yana ƙasa, sai ki nema wannan tsumman karan da take haila da shi, ki nema ki jiƙa su a cikin tokan, su bureziyar da su pipe ɗinta. Ke ce uwa za ki sa ido, ki sa shi a wurin ya kwana. Gobe da safe ki nemi omo ko sabulu ki wanke shi, ki shanya su a rana. Idan ya bushe, ta naɗe ta je ta kai. Koya mata tsarki, kina yin haka za ki ga ciwon sanyin nan yayi sauƙi daga gare ta. Wani rana idan kin samu ganyen lalle, a tafasa shi, a bar shi ya sha iska, a ɗan sa ta a ciki, su ganyen darbejiya a sa ta a ciki. Mun gane wannan? Muna ganewa? To wannan shine. Ta fara haila, ke ce uwa wanda zaki fara naɗe mata Ki sa mata yadda za a yi, ki koya mata cire shi da wuri, ana wanke shi, ana shanya shi da wuri. Kar ta riƙa tafiya ko ina ga jini, ki natsar da ita a gida, a riƙa bata abu mai zafi tana sha. Ruwan zafi, ruwan su citta, ruwan su kanumfari, muna ganewa, ruwan su wannan ciyawar lemon grass da ake shayi da shin nan. A tafasa a riƙa bata tana sha, a nutsar da ita, muna ganewa, a koya mata tsafta. Mun gane wannan? Wani rana saboda ciwon mara, su man hulba, ƙwayan hulba, su habbatu saudan nan, su mangwaron nan da ke gani, za a cire sassaken ko a cire ganye a ɗan tafasa a bata, ko su gwaiba ana iya, ko gwandan nan, ga su wani gwanda ma ina kallo a nan, shi ma za a iya ɗan tafasa ganyen a bata ta sha, yana wanke mara ya ciccire datti da wannan ciwon da ake na haila. Mun gane wannan? Mun gane? Mun gane wannan? Idan ta taɓa ta gama haila, na koya mana kwanaki can da na zo, ta samu a ganyen mai sunansa, ganyen tumfafiya, kinga kun tuna? Ba kun san shi ba? Na koya muku da ake yi ko? Yawa da man kaɗanya ko? Na koya ba? Yawa sai a riƙa mata duk lokacin da ta gama haila sai ki mata wannan. Idan kika gama haila za ki iya samun ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino, yanzu ana Ramadan, ƙwallayen dabino ki tara su ki ajiye, da ke uwar da ita, a samu kanumfari a ajiye, sai a samu ƙwallayen dabino kamar biyu da wannan kanumfarin, sai a zuba shi a garwashin wuta ta riƙa tsugunnawa a kai. Ki kula da ita. Idan kika kula da ita haka za ta yi fitsari, ki gaya mata duk macen da ta saba da fitsari a ɓoye, wallahi sai ta yi tafiya ta daɗe ba za ki ga ta sauka a titi ba. Ai jiki yana sabawa da abin da ka koya masa. Sai ki rasa, ni dai Allah na tuba astaghfirullah, bari in iya tuna ran da na sauka a titi wai na yi fitsari ba. Sai wani lokaci ma sai ki ga fitsari har zai zauna maka saboda jikin ƙwai halittar ya saba da kunya. Amma yarinya ki karama ta sake duwawa nan ca, sake ca, ai fitsari kike yi ca nan ca, ha kuke ko? A kuke yi ba? A daina caca anyhow fa, ba kyau fa. Kun ji ko? Ku daina cacarewa anyhow a titi, ba kyau. Muna ganewa? Now, bayan kin gaya wa yarki ga irin mijin da ya kamata aura, wani miji? Irin mijin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ya ce aura. Ba ki dinga cewa wallahi yarinyar nan yanzu shekarar ta 15 ta zauna a gida, ni wallahi abin duk ya dame ni, kowane irin miji ma Allah ya bata kaza kaza, bakin uwa sai ya kama ta, kowane irin miji sai ya zo ya aure ta. Muna ganewa? Addu'a ake yi wallahi, ko mun ki ko mun so, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu ba su yi aure ba. Muna ganewa? Now, idan aka zo a wannan yanayin za ki riga gaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ki bincike addininsa. Addini ake bincika is very important. Yau mun waye gari sai ki ji an ce namiji ya aure ƴarki baya sallah. Namiji ya aure ƴarki baya sallah. Wani irin bincike aka yi a kansa? Binciken mu kullum na kuskure shine ɗan gidan wanne ne, ɗan gidan malam wani ne, ɗan gidan malam wani, malam wani za ta aura? Ɗan gidan malam wane kama da wani tana wani ne? Ko cewa aka yi ɗan gidan ɗan malam wani ne ba za a yi bincike a kansa ba? Ba ku ji ana cewa ɗan malam ya ƙi halin malam ba? Idan bai halin babansa ba fa, kawai dan an ce babansa mutumin kirki ne, shi mutumin kirki ne? Ba za a yi bincike a kansa ba? Su waye abokanansa? A ina yake ibada? Me sana'ansa? Me mutuncinsa? Me kimarsa? Me martabarsa? Iyaye mata, na gaya mana cewa wannan kunyar namu dole mu ajiye. Yau idan kin san zina ya yawa a doron ƙasa, na faɗa na ce duk uwa idan ɗanki yana jariri, tun yana jariri kowane asuba za ki ga al'auransa yana miƙewa. In kika zo da asuba ko nono yake sha za ki ga al'auransa na miƙewa. Har lokacin da za ki yaye shi, har lokacin da za ki dinga masa, daina masa wanka, ki dinga kulawa da wannan. Wannan zai baki a ƙwaƙwalwanki cewa ɗanki lafiyayye ne. Iyaye ya ci kuma iyaye maza su riƙa tambayan mata daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya lafiyar yaron. Sauran da ya rage baban shi zai tambayi yaron. Wannan shine lafiyar sanin lafiyar ɗa. Amma mun ce kunya, ƴaƴanmu su zo a ɗauki yarinya a bata mijin da inini ne, al'aurarsu ɗan ƙanƙani ba shi da lafiya, kuma a ce ki yi haƙuri ki zauna, ta yi zina kuma an yi gulma. Tsakani da Allah fi sabi, so nawa za mu ci gaba da wannan abu? Ke kin san ɗanki ba shi da lafiya kuma kin ce dan Allah rabu da ita jarababbiya, jarababbiya, ke kika hallace ta? Oh, jarababbiya ta yi zina ya zama muku labari. In ta ɗebo abun kunya kuma ta kun sa ta dole dole ta zauna ga sha'awa.
Gashi ba shi da lafiya. Ba za mu duba wannan ba? To irin wa'annan, ire-iren wa'annan shi ne ya kamata ko kin ki ko na ki, ko mun so ko mun ki, dole mu duba shi. Mun gane? Shi yasa ne magana, na magana ne da almajiran dungal. Ba ina magana da 'yan ƙauye ba ne, ina magana da almajiran dungal ne. Wanda suka karanta fikihu, wanda suka karanta addini, suka san me suke yi, wanda suke neman tsira daga duniya har kiyama, da su nake yi. Muna ganewa? Mu kula addu'an nan dai karki daina shi. Sa ido akan yayan nan, gaya mata da wannan namijin mai addini na farko ko? Abu na biyu, sa bincike ɗabi'unsa. Ba taɓa kama shi a unguwa yana sace-sace ba. Unguwa ba same shi da wata 'yar mutane ya danne ta a bayan kango ba. Muna ganewa? Yana nan an san yana mutunta iyayensa. Duk wani malami, duk wani babba a unguwan an san shi da mutunci da kima. Kin ga ko mijin aure ne. Ko ba ka ba ne? Ki gaya mata kar yarinyar ki ta je ta nace ma wani mai sulallen wando. Kai jaga jaga ga nacin bala'i a cikin su. Ya zo miki gida yau, wallahi rabin raina, zuman zuciya na, korora ruwan makogwaro na na ƙarya. Mun gane wannan? Gaya mata lugan maza. A wallahi fuskan ki yana min kyau, ya fara taɓa ta masa gira mata danja. Idan za ta iya sharara masa marin ya taɓa mata, ta sharara masa. Me ya haɗa ta da shi? Balle ya tare ki a hanya cewa ki raka shi gidan aboki. Me za ki je yi a gidan aboki? Me za ki je yi? Yaushe za ku tsaya da shi? Idan yana son ki da gaske, ya je ya nemi izini ya zo gidan kowa na ganin shi. Ko duk wannan sai kin koya mata. Idan ke ma uwar ba 'yar tasha bace, in dai ba uwa 'yar tasha ba ne, kina san 'yarki ta tsira da mutuncinta, dan addu'an ki shine iyayen da ba ma gani da suke in an aure yarinya gaban uwa na faɗuwa, sai ran da aka je aka ɗauko wannan kyallen aka ce yau an ga jini a kyallen, sai ki ga ta ji lafiya. Ko ba kawai malama Jariya? A sai ki gani, saboda ko tunaninta wannan abin zai bi ta, zai bi zuri'a, zai bi ta, zai bi zuri'a. Amma ke ko ba ruwanki sai kwaɗayi, ta kawo wannan ki karɓa, ta kawo wannan ki karɓa. Wannan shine matsalar. Idan kika yi aure, idan kika yi aure, akwai mu'amala wanda ya kamata dukkanmu mu iya mu'amala. Rashin mu'amala shi yake kashe mana aure. Rashin sanin darajar mutum da kimar mutum da martabar mutum shi yake kashe mana aure. Mun gane wannan? Yanzu misali, ni na san yanzu maman Arabi misali, na san ta ko? Dole tana da alkhairi, tana da sharri. Ni Juwairiya ina da alkhairi, ina da sharri, kuma kuna da alkhairi, kuna da sharri. Idan yanzu misali ni kika san alkhairi na yafi yawa, idan aka zo sai ki ƙoƙari ki ba wa zuciyarki haƙuri da sharri na ki danne. Wannan shi ne kyakkyawan mu'amala. Sai ki bin uzuri, dan ni ba mala'ika ba ne, ba aljana ba ne, mutum ne kaman ki. Kina kuskure, ina kuskure. Mun gane wannan? Idan muka gane da wannan, abin da muke yi kullum a rayuwa shine kullum muna neman sharrin mutum. In kina neman sharrin mutum, ba za ki taɓa zama da kowa lafiya ba. A cikin mutane akwai wanda ake zama da su kaman abinci, akwai wanda ake zama da su kaman magani. Wanda ake zama da su kaman abinci su ne malamai, su ne mutanen kirki. Ba za ki iya rayuwa ba abinci ba, zai yiwu? To haka malamai da mutanen kirki ba za ki iya rayuwa ba su ba. Ba kuma dan an ce mijinki malami ba ne a ce wai yau ba zai iya kuskure ba, ba haka ba ne ba. Mun gane? In dai sunansa mutum, in kika kashe wannan auren, shi ma wani auren nan gaba shi ma haka zaki je ki samu. Sai ki gwammaci ashe na bayan nan da na rena ashe ya fi kirki. Sai ki ta kirki, sai ki ta kirki, sai ki ta jera kirki, sai ki ta jera. Kar mu irin wannan. Idan har muka koya muka samu wannan, to za mu zauna lafiya. Shi mu'amala nan da muke gani, Annabi sallallahu alaihi gaya masa aka ce innaka la ala khuluqin azim, yana da khuluq mai girma. Kowa wallahi in ke musulma ce, ni musulma ne, muna son mu zama mummunai na kirki, musulmai masu tsoron Allah. Wallahi idan muka yi koyi da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun tsira, wallahi mun tsira. Lokacin da Umama bai musulunta ba, Umama ya taba zuwa, ya zo Madina lokacin, ya ce ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaura dokinsa, yana sauka kan doki, ya ɗaura doki, ya fito da takwabinsa. Kawai sai Sayyidina Umar ya gan shi, ya ce wancan kaman Umama. Ya zo ya same shi, me ka zo yi?
Sai ya gaya masa gada gada, yake jarumi ne. Ya gaya masa gada gada, ya ce na zo in kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai din? Ya ce ya kama shi. Suka kama shi aka ɗaure shi. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Umama nan ya zo ya ce zai kashe ka, an kama shi. Ku ga halayya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya kwana, ya ce ku kunce shi, ku ɗauki abinci ku kai masa. Aka yi masa abinci. Washe gari bayan sallah asuba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi, ya masa tallan musulunci, ya ki ba zai musulunta ba, ya bar shi. Washe gari ya sake komawa, ya masa tallan musulunci, ya ki. Kwana 3 ya sake komawa, ya masa tallan musulunci, ya ki. Sai ya ce wasu Sayyidina Umar, ku kunce shi ya tafi. A kunce shi ya Rasulullahi, ya ce ku kunce shi ya tafi. Ya zo aka ba shi kayan shiga, dokin shi aka ba shi. Umama ya hau har ya fara tafiya, ya dawo. Ku gani fa, an sake shi ba ba kashe shi ba. Ya dawo sai ya ce ya manta da takwabin shi, ba a ba shi takwabin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Umar, ɗauki takwabin shi ka ba shi. Aka ɗauki takwabi aka ba shi. Ya sake juyawa, sai da ya tafi kololuwa sai sake juyawa da doki ko sai ya dawo. Ka dawo yaya? Ya ce yanzu na dawo zan musulunta. Aka ce masa ɗazu an kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 3 da muka sai musulunci kaki. Ya ce lokacin na musulunta za a ɗauka tsoro ne, ni kuma jarumi ne ba matsoraci ba ne, zan musulunta ne saboda Allah. Ya ce yanzu na dawo karin kaina saboda kirkinka, saboda halinka kaza da kaza, ya ce zan musulunta. Ya musulunta. Bayan ya musulunta, a lokacin dama zai je umra ne, zai je umra ne, zai irin umran su lokacin da ba musulunta ba. A lokacin ya ce duk ana ma umra a ɓoye. Ya ce duk wanda yake so ya bi shi umra ya zai fito, za a iya fili, wanda zai bi shi ya bi shi. Saboda jarumta, me ya tsiratar da shi? Hulk, hali mai kyau. Wata mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karɓa mata kaya, tana ce Allah ya maka albarka ɗan nan kaza kaza, amma bari maka kashe ni. Akwai wani yaro a nan ya zo yana wani addini ya bar da ka haɗu da shi da ban iya ɗaukar min kaya ba. Ta dinga masa kashe ni, sai ce ai ni ne baba, ni ne. Mun gane? Saboda haka hali mai kyau yana ɗaga maka grade. Mun gane wannan? Halinki mai kyau, mu'amala mai kyau, kyautanki, sadakanki, magananki na alkhairi, mu'amala yana zaunar da ke lafiya. Kishiya ki je ki ta yawo kina bin bokaye kanta, wallahi tallahi ita ta riƙe Allah. Ki ta biye biyan bokaye da ƴan tsubu, kina gani kamar ta mallake shi, harshen ta ne da addu'a tana gaya wa Allah al'amuranta. Ba ta da kwana da wani a zuciya, ba ta tashi da wani a zuciya. Allah ta riƙe, sai ki buga da ita wallahi. Kaifin hankalinta ya fi ƙarfin naki, shine takwabinta. Wallahi shine takwabinta. Kika iya wannan sai ki zauna lafiya. Ta yi laifi za ta iya kaskantar da kai ta ko tsawa ce za ta bata haƙuri nan da nan. Dan Allah ki haƙuri ki yafe ni. Ɗazun da hakan ne ya faru ban so ba, kin san yanayi na ɗan adam, amma ki yafe min dan Allah. Magana mai daɗi ita ƙaurar ma sai ta ji a jikinta, balle mijinta, balle babanta, balle mamanta. Kin ga ta iya mu'amala da mutane. Mun gane wannan? Now, lallai mace mai basira ita ce wacce take iya mu'amala da mijinta da ƙwarewa da tsarin rayuwa. Kuma ganewa? Tana mu'amala ne da mijinta da tsarin rayuwar shi. Tsarin rayuwar shi zaki iya mu'amala da shi. An yi bincike a kansa, kin aure shi, of course dole yana da halin kirki kamar yadda na faɗa, yana mummunan hali. Dole in zaki mu'amala da shi sai ki san waye shi. Muna gane wannan? Sannan iya abin da muka sani shine ba za a taɓa iya samun namiji da ya siffatu da cikakkiyar kamala ba. Duk yanda kika yi, ko za ki samu namijin da ba zai taɓa ɓata miki rai ba, namijin da za ki iya zama da shi kawai lafiya, ba zai miki komai ba, zai yi. Ke karan kanki kawai, Bahaushe ya ce da harshe da haƙori ma suna sabawa. Ke karan kanki wallahi ƙarya ne ki kwana 7 a ce baki ji ranki na ɓaci ba. Halittar ma da Allah ya wa mace, kun ga mu mata da yawa ina faɗa abin da ya sa aurarrakin mu da yawa ma yake mutuwa. Halittar da Allah ya wa mace, lokacin da hailanki ya ɗauko tafiya, akwai wani abu ke ga mood swing. Muna ganewa? Akwai su hot flash, wani zafi zaki riƙa ji da kowa baya jin zafin. Lokacin zaki fara faɗa, ki fara abubuwa abnormal. To in baki san wannan ilimin ba sai a ce tana da aljana. Shi ko mijin sai ya ce ta zama kaza a tsufa shekara 40 da sai ki ga saki aure. Mun gane wannan ilimi ne wanda dole a sani. Daga hailan ya fara shirin tafiya yana miki wannan abubuwan. Wani lokacin har anxiety, har depression yana iya kama mutum. Cututtuka a lokacin wannan ni'imar da kike samu na mu'amalan aure na zaki ga ya bushe babu. Su ƙaiƙayin gaba su waye duk za su ƙaru. Mun gane? To ke kaɗai kenan da halittar da Allah ya miki. Da haka nake, ni Juwairiya haka nake da.
Kamar wannan yarinya haka nake da nima, jaririya nake da nima, dukkan ma haka muke jarirai. Haifan mu aka yi, yau gashi mun kai wani iri. Haka ne, kai ya zama fari, can tun ana tsaye an jima za a fara dukawa, ke kafa na ciwo kina dafa da ƙyar kina tashi, baki san ma yaushe aka fara ba. Wannan yana gaya miki babu abin da yake matabbaci, Allah shi kaɗai yake tabbatacce. Shi kaɗai yake tabbatacce. Mun gane wannan? Sannan saboda haka muke samun wasu abubuwa a cikin mu'amalar mu da maza. Kuma ga wata tambaya kamar haka: ya hakan yake faruwa? Me yasa hakan yake faruwa? A taƙaice amsa ita ce sanin miji. Mace ta yi ƙoƙari ta karanci yanayin mijinta da kuma rayuwar shi. Daga cikin mazaje wani iri ne shi? Mazaje akwai mazaje daban-daban. Malaman musulunci sun yi wani abu. Muna ganewa? Malaman musulunci sun yi wani abu. Cikin abin da suka yi malaman musulunci shine ba akwai tarihin wata mata a jahiliya. Matan nan ta ce ta taɓa auren maza 1000. 1000. A cikin sa ne malaman musulunci suke ciro wasu mazaje guda 10 suke darussa a kansu. A cikin wannan guda 10 ne zaki dole ki samu mijinki. Kuma miji ba namiji ba yana iya tashi daga wannan kafan ya koma wannan kafan, daga wannan kafan ya koma wannan kafan. Muna ganewa? Sannan dole ki sani wani iri ɗabi'a ko daga nan kuma sai ka tsallake hanyar mu'amala wacce ta dace da yanayin shi da ɗabi'ar shi. Saboda haka za mu rarraba mazaje ta fuskar siffofinsu, sannan za mu faɗa muku yadda za ku yi mu'amala da kowane irin namiji a cikin wayannan da za mu faɗa yanzu. Muna ganewa? A cikin wannan yanzu za a karanta za ki san wane ne. Hankalinku na nan kuwa? Eh? Hankalinku na nan? Kuna ganewa? Ana gane darasin kuwa? Kun tabbata? To. Namiji mai saurin tunzura. Akwai ko babu? Akwai? Wataƙila ke mun ni mijina baya saurin tunzura. Ni ba irin mijina ba kenan, baya saurin tunzura wallahi sam. Amma na san miji da idan ya ce a ɗauke wannan a nan gurin a nan ya dawo ya samu kin shiga uku. Zai fara mita da bala'i ya ta yi, kuma irin sa nan ne kawai. Muna ganewa? Wannan nau'in mazajen su ne wa'anda jijiyoyin wuyansu ke saurin tashi. Kina ganin shi nan da nan kina ganin jijiyan wuya ta to masifaffe ne. Muna ganewa? Jijiyan wuya na ƙaƙƙaba ko malam Rufai nashi na tattashi ma ko nashi na ɗan tattashi. Kuma suke fushi akan ƙanƙanin abu. Duk wanda kiga ya fiye jijiya a wuya nan da nan yake fushi akan ƙanƙanin abu. Saboda haka mu'amala da su a ta sassauƙar hanya yake mana wahala. Amma abin da babu wani abin da zai yiwu ba hanya tsallaka a san abubuwan da zai taimake ki ta wannan zamanin, ta wannan hanyar ba. To zaman aure haka ake zama da shi da wannan mutumin. Idan ya zo shi abin da yake so irin wannan miji masifaffan akwai abin da yake so. Wanda ya fiye masifa baya son yawanci idan kuka wannan masifaffan wanda yake yawan magana, idan kika fiye magana ke ma za ki ci duka. Irin wayannan mazajen ba sa wuyan duka. Mace duk macen da kika ga nan da nan an kai mata duka to mace ce mai baki. Duk macen da kika ga namiji yana dukanta to mace ce mai baki. Ke a tarihin rayuwarki babu shiru. Ba za ki iya kama harshen ki shiru. Yana magana ɗaya kina goma. Yana magana kina tsaki. Yana magana kina kukuni. Kina magana kin mai da shi ɗanki, kin mai da shi ƙaninki. Shirun me zai yi? Me zai yi? Ya fara masifa yana ta kaza. Ni ɗazun na ce kaza kaza. Kina magana kina shiru. In ya ɗan yi breaking ce yallaɓai ayi haƙuri. Yallaɓai tuba nake, kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri yallaɓai. Dan Allah sai fara magana kaza kaza kaza. Yayi masifa yayi masifa kina shiru. Can ya ɗan yi breaking, Allah ya baka haƙuri yallaɓai. Ai haƙuri zan ɗauki yi haƙuri. Ana magana ko ba komai wannan yi haƙuri yana sassauta mishi. Dan Allah ni masifan nan ya ishe ni, sai kai ta wani masifa, ni ne na ajiye, ba yara ba ne suka ajiye, kaza kaza kaza, ke ma kin nema duka. Ko ba ka ba ne, kin nema ya kwaɗe ki ya kwakkwarfa miki mari. An ji ba aka ji miki ciwo kuma ke ne da ciwo saboda baki baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne kufa alaika haza. Muna ganewa? Sai na biyu, akwai namiji mai basira. Wannan nau'in namijin mai son karance-karance tare da nutso cikin ilimi da kuma ilmantarwa. Mafi burgewar siffar irin waɗannan mazaje ita ce suka ɗauki al'amari da mu'amalar su a hankali. To amma Ina mamakin wasu mata wanda ba su san irin wannan nau'in mazajen ba, duk da dai ban san dalili ba. Wannan irin namiji da kika ga ko yana karance-karance, kina auren malami ko kina auren wanda yake so yake da karatun ilimi ko yana wani abu. Idan kika zo, yadda za ki zo, malamai suka ce lokacin da yake wannan karatun, ke kuma ana son ki da tsafta. Duk mata ana son su da tsafta. A wannan yanayin sai ki je ki wanka, ki feshe turaren da mijinki ya fi so. Cikin abin da mata ba mu sani ba shine, ke kin ɗauka kowane turare ne turare? Kowane turare ne turare? Ba fa kowane turare ne turare ba. A cikin turaruka ki dinga dubawa wanda kika sa mijinki ce kai wannan turaren ya min daɗi, kar ki yadda shi. Turare ne mai sirri. Duk turaren da kika ga kin sa mijinki ya ce kai wannan turaren yana da daɗi sosai, riƙe shi da kyau. Kuna ganewa? Rike wannan turaren da kyau. Idan kika riƙe wannan turaren lokacin da yake ta karance karancen nan, kin dan wanka, kin dan wannan turaren kin fesa, kin dan ko dan shayi ko dan gyaɗan ki, kin dan soya gyaɗa, ba da ya rasa ba. A'a, mangwaro yayi, kin dan wanke mangwaro kin dan sa a plate, kin san mijinki na son mangwaro. Eh, dan dumaman nan kin yi tuwo, kin gama, kin zo kin ajiye. Ya dai ana dan ka maka ruwa ne ka sha. To na gode, na gode. Sai ki ji ko da ba zai magana ba wannan lokacin zai dan yanke, sai ku yi magana. Kai wannan furan da daɗi, kai wannan kunun da daɗi, kai wannan shayi da daɗi, kaza kaza. Mangwaron nan akwai zaƙi wallahi, akwai zaƙi, shi yasa nace in ka maka idan na san ka da son mangwaro. Baki mu'amala da shi ba, gobe idan yana karatun bai ganki ba ma sai ya ji ya damu. Baki taimaki kanki ba, kin koma gefe kin zauna. Ni dai wallahi abin da ya fi damuna sai ya zauna a wurin banda karatu ba bai, saboda baki da dabara. Ba ma ganin mata yanzu da lalacewa, wai sai ki jara cewa ni wallahi duk kitson da ke kan gwara mijinki, gwara mijinki, duk kitson da zan yi ne ba zai taɓa ce min kitso yayi kyau ba. Ke din me kike yi baki da target? Me kike yi baki da target? Ni mijina in na yi kitson sai in buɗa in ce masa kitson nan bai maka kyau ba ne. A kitso yayi kyau, masha Allah, kitso yayi kyau. Sai ki yi dariya. Lallan nan bai maka kyau ba ne? Lalle yayi kyau, masha Allah. Ko ba komai kin nuna masa. Kina tai kina ta haɗa kafa bai gani ba. Shi ba irin wannan mijin ba ne. Maza sun bambanta. Ba za ki ɗauki mijin wata ki zo ki kawo gidanki ki haɗa da shi, shine masifar. Ki ɗauki mijin ƙarya a Hausa film, a Hausa film ki ɗauki mijin ƙarya masu acting, sunan shi acting, sunan shi wasan kwaikwayo, sunan shi wasan ƙarya, ki ɗauka ki haɗa da mijinki. Ai shi yasa nake son kallon fim ɗin su wane, shi yasa nake son kallon fim ɗin su wacce, su da ake biyan su suke lale kuɗi a ba su ke aure kike dahir. Baki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kin koyo aure ba, baki je gidan mata magabata kin koyo aure ba, kin tsaya kina kallon a Hausa film, ki zauna ki danna Zee World kina kallo, ke baki cuce kanki ba. To namiji mai neman ilimi haka ake masa. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya shine namiji mai sauƙin hali. Wannan nau'in namijin sun siffata daga wata siffa wacce mata ke kiransu da maza marasa magana. Suna nan masu basira ne, masu sanyi kamar yankin kankara, ga shiru-shiru kamar dutse. Suke fifita yin shiru akan yin magana, ko da akan abin da ya shafe su ne. To abin da ya fi, ki mu'amala da shi cikin nutsuwa, ki kiyaye kada ki yi a ƙoƙarin shiga wata tattaunawa ko a maudu'i tare da shi. Abin da ake nufi shine wannan irin namijin ba idan ya zo nan, baban Mudi in gaya maka jiya sarkin fada ya wuce ta nan, baban Mudi in gaya maka da sarkin fada ya wuce, magana ɗurr tararara tararara, shi ko surutu yana damun shi. Maman shi ta zo daga ƙauye, ta kawo goro, ta kawo rogo, ta kawo shinkafa, ta kawo, su zo su uku. Ya dawo, ba za ki ce na mama ta zo ai, ba ka ake yi ba. Ya zo, kin san mijinki mai shiru shiru ne, baya son surutu barkate. Sai ki zo, kin kai masa ruwan wanka yayi wanka, baba na ɗaki tana bacci, kin kai masa ruwa yayi wanka, kin kai abinci ya ci, bayan ya gama kin kwashe kwanuka, kina zaune kin dan zuzzuba masa ruwa ya wanke hannu. Azuma baba ta shigo wallahi. Wata baban kin san zai murna ko? Saboda yayi wanka ya ci abinci ya goshi, hankali na jikinsa. Wata baban, baban wani kaza mana, ai ba za ki ce mamanka ba. Ba ka muke ba, wai mamanka in kina neman wani abu sai Hausawa. Mamanka ne ta zo da wani mama. Ai ke ba mamanki bace ba ko? Ba mamanki bace dan ta haifar miki kin aura. Ba ba ka ba ne? Baba ta zo kaza kaza. Ladawa ta zo, kin ga ya tambaye ki. Duk shiru shirunta ta zo da wacce. Ha, ina take? Bar je taso maka ita. An je an taso baba an zo kaza kaza. Kin ga a nitse yayi farin cikin ganin baba saboda kin gaya masa abin da ya dace.
Yara an koro su daga makaranta, bai biya school fees ba, ya dawo, ya na kasuwanci a gida, ai koro su aka yi tun ran da nake sai ka biya kuɗin makaranta. A'a, a'a, Kai jama'a kam ana zaune yanzu da ya zo sai a ka ci abincin mana, yaushe ka dawo ne, zan yi maka bayani ai.
Jama'a.
Ki gaya min kawai, a kwanta abin kwanta da hankali, kai ku je ku yi wasa, wai wai wai. Kin kai mashi ya samu nutsuwa, ki kuɗin makaranta ne aka koro su, an ce saura kaza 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 ba a biya ba. Kin ga ki a nutsa kika yi magana wanda zuciyar shi ba zai ɗau zafi ba, zai natsu. Amma wani shiru shiru in kika gaya masa idan ya tunzula zaki ga zai zage ki gaya miki magana. Ai kullum na faɗa, ke kike barin namiji ya kira ki jaka, ya zage iyayenki, ya wulaƙanta iyayenki. Wallahi namijin da ya san kan darajar kansa, kika ba wa kanki daraja, babu yadda zai zage ki. Ai mace ita take kiran kike kiran mu kanta zagi. Mace ke ke kiran ki kanki zagi saboda ba ki da tsari, ba ki iya mu'amala da mutane ba. Ba ki da tsari kwata kwata, ba ki iya mu'amala da mutane ba. Idan kin iya mu'amala da mutane, wallahi za ki zauna da kowa lafiya. Amma ba mu'amalat, babu. Ga gulma, komai sai kin faɗa. Mijinki baya son surutu, ya yanko cikin gida, kin tara mata kuna ta maganan adashe. An zo kaza kaza, to gaskiya ku tafi sai gobe, sai gobe ga mai gidan ya dawo. Wata ma yana wucewa ko sanda zuwa ba ta mishi ba, saboda ta tara mata adashi ya fi mata aurenta. Wata kulla aurenta ya fi mata aurenta, ba za ta iya barin yin auren nan ta zo ta ce bari ta zo ta bashi abinci ba, za ta iya ba. Ga abinci kaza a ƙarƙashin tebur. Oh, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi. Ni ko a garin Hausawa ne na gani ana ɗaukar duk abin da zaki. Na san iyaye in za su aurar da yaran, wallahi kowace al'ada na Hausa Fulani, idan za a aurar da yarinya ana siya mata tire ko da kwanon ci da kwanon sha namiji ko da kwanon miya, ba kowanne ana musu ba. Amma kina zuwa gidan aure sai ki ga abinci a buɗe a kwano kina kai masa, kina dungura masa, kina dungura masa. Baƙo ma ya zo gidanki har kike ba shi ruwa ki dungura. Ke ba ki da wani tire na musamman na mutunci. Ƴaƴanki ƙanana nan ki koya musu ɗaukan abu a mutunce, su kai su durƙusa su ba wa mutum a mutunce. Wani ko wallahi wallahi ba zuwa gidan ba, wannan mutunta shi da aka yi da aka ba shi abinci a mutuncen nan shine ba abin da yake kwanan ba, yadda aka masa shine mutuncin. Duk daɗin abin, amma ba mu da kwanan baƙi. Sai mijinki ya dawo a je wurin wanke-wanke, kiga an je an ɗauki kwano, wai ana ɗauraye kwano, ana ɗauraya da ruwa, wai ana miƙa masa. Haba bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mazajen mu ne fa. Aljanna fa muke nema da auren nan fa. Mutunci fa muke nema da auren nan fa. Tabarmar da mijinki zai zauna ya ci abinci ba zai zama mai mutunci ba. Ba za ki ajiye wani tabarma a ce kai mata tana da tsafta ba, da za a ɗan shimfiɗa mishi ɗan kwanon shi yana ƙarƙashin gado kin ɓoye. Wani gidan in an zo kina shiga ɗakin su, fitsarin kwance da wari zai kashe ki ke ma. Iri na mai jin warin nan ai sai ka kusa su ma. Kudaje akan fitsari akan gado, kudaje sun fi miliyan. Suna bori. Su ba mayaƙa ba. Tsakani da Allah wani irin ƙazanta ne wannan. Kin zo kin zauna, ta zauna kusa da ke, wai za ta miki kitso, wallahi sai ki ji yawu ya taru miki zaki amma saboda ta dunkura miki kai a to ke kenan mai kitso balle miji. Ke fa kitso za miki fa an sa an dunkura miki kai a nan, kin ji ba za ki iya kitson ba, gwara ba ki tafi wannan. La na manta ashe na ɗaura abinci ba ni kawai sai gobe zan zo kitson, kin gudu saboda wari. Tsakani da Allah wani irin abu ne haka? Ba za ki gyara jikinki ba? Sa'annan na nawa ne? Na uku ko? Muna ganewa? Na huɗu shine namijin da bai waye ba, ɗan al'ada. Eh? Kina so ki aure miji ɗan al'ada? Eh? Ya kwai shiru. Shi waye wanda ko bai damu da ci gaba ba, yana riƙe da al'adu gam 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 da kuma bin hanyar kakanninsa. Hakan kuma yana bayyana ne a hanyar sanya tufafinsa na al'ada, abincinsa na al'ada, kominsa. To wannan siffar ya riga ya hukunci ko ya gamsu da wannan mu'amalar. Kuma yawancin mata da muka samu ba sa son irin wannan irin wannan namijin. Dalilin kuwa shine ba matan ba sa samun zaɓi tare da su, kuma azabin da suke nufi ita ce ba sa buƙatar su, ba sa jan su a jiki. Misali wajen sanya tufa na maza, ta abin da zaki shine ki zama kamar ƴar ɗiyar shi ƙarama.
Wacce take bibiya a biyayya wa babanta, kuma ki zama mai haƙuri cewa wannan nau'in mazajen yana da tsoron fita. Muna ganewa? Abin da zaki da irin wannan nau'in ɗa namijin, abin da zaki, namijin ki ɗan al'ada ne, abincin shi al'ada, idan zai fita ya ɗauko miki wani riga jugul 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 a wuya ya sa, kafa duk fasa, ruwa wanka in kai masa ma ba zai ba, ya hau gado ya kwanta, in ya ce kaza kaza, haƙori wani ma wallahi ba zai goge ba saboda ƙazanta. To ke kuma Allah ya haɗa ku aure da shi, wallahi ba wasa ba. Kuna jin zancen nan? A gabana an taɓa kawo wani kes, mata ne ta musulunta, ta musulunta, ga ta da tsafta, hijaban ta farare, ga ta fara kyakkyawa wallahi. Ta zo ta ce min ina son auren nan amma dai ba zan iya ba. Me yasa? Tana ta kuka. Nayi na yi na yi da ƙyar dai ta ce mun, ta ce mijina zai iya wata ɗaya baya wanka. Da aka ɗauko shi aka kasu, wallahi kar ku ji kamar wasa. Aka ɗauko shi aka kasu, ya ce mun ƙarya take, sati 2 ne kawai bana wanka. Ku duba min irin wannan tashin hankalin, sati 2 baya wanka, za ki iya zama? To bari ki ji, wata za ta iya zama kuma za ta gyara shi. Mun san irin wannan. Da farko dai na gaya miki, dukkan Allah shine ko mai juya al'amura. Ki sa addu'a, ki niyyar zama da alkhairi. Ɗaya kenan. Abin da ya biyo baya, shi ana masa rayuwa ne dabara. In gaya maka, in kina da sana'a, kin dan samu kuɗi misali, kika dan siya masa riga, goyo ne ya ɓata shi, bai samu inda za a gyara shi ba, gashi ya riga ya girma, shi ba ɗanki ba, in ba da dabara ba ba zai gyaru ba. Kuma kina da gagarumin gudumawa wanda za ki yi a rayuwarsa zai iya gyaruwa. Me za ki? Na je in gaya maka, na ga wani riga mai kyan gaske, wallahi rigar zai maka kyau. Sai na ce a bari siya maka, ni ka na ga rigar nan, ina rigar da ka sa ranar nan? Ya sa rigar fa jaga ne. Ki ce rigar ya maka kyau, wannan riga yana maka kyau, ni na son wannan rigar. Ba cewa zaki dalla jibe ka dan ƙauye, ni sai ka sa wannan rigar, ko ba shi da kyau ki ce mishi ya mishi kyau. Yau ki ce yayi kyau, gobe ki ce yayi kyau ba, yau ki ce yayi kyau, gobe ki ce yayi kyau, yana jin gafafa, ai ba wai baya so ba, ba ki kushe shi ba. Can sai ki ce ai rigar yayi kalan wannan riga da kake sa ranar. Ranar sai ce haba kawo mu gani mana. Bakin baki kushe nashi ba, ya san ba kya kushe shi, kina ba shi rigar sai ya sa. Kina gane wannan? In gaya maka, ai aka zo akwai yanda aka koya ranar da wancan ya zo ya ce ana goge kafa ayi kaza ayi kaza nan, gaya maka wallahi da wani mai da ake shafawa ake kaza kaza, ashe man kaɗan yana sa fata ya zama kaza kaza. Haba a ina kika gano? Miƙo kafa rirrim rirrim kin goge yau. Ya fita ya ce kin gani da na fita ni ma sai na ji kafa na ciwon nan da suke wallahi duk sun daina, aka goge aka yi kaza. Eh wallahi mai gida yana magana nan, kai ni dai mai gida ki koyi shagwaba, ni za ki riga maka wata yarinya karama, ban maka bani wa zan wa, eh wa zan yi wa kaza kaza, kina yi kina yi. Da kaɗan da kaɗan mata da yawa sun canza mazaje ya fi a girga. Mata da yawa sun canza mazaje ya fi a girga. Za ki samu mutum ne wanda an je an kai shi a ƙauye, za ki ce mashi haka? Kina bin shi a hankali, amma yau kika kushe shi, gobe kika kushe shi, jibi kika kushe shi, zai yiwu? Yau kina kushe shi, gobe ki kushe shi, jibi ki kushe shi, zai yiwu? Kin nemi alkhairi da shi? Wannan shine. Sannan na biyar, namiji wayayye. Namiji wayayye. Ke kuma in kika zo yar ƙauye ne wahala zaki sha. Wayayye ya iya dafa abinci, ya iya wanke toilet, ya iya duk abin da kika sani na zamani ya sani. Wayayye. Wannan namijin duk inda kika ji zai iya nuna kowa ke matarsa ce. Ke kuma ga ki dugulun dugulun dugulun, kina tafiya dugulun ba wayewa. Baki ma gane cewa wai mijinki ba ne. Ga baba Usaina, ni ka daina taɓa ni, ga baba Usaina. Eh, ga baba Burera, ku daina taɓa ni. Eh, kina nan. Irin wannan mijin yana son tsafta na ƙarshe. Tsafta na ƙarshe yake so. Dole ki zama mai tsafta na ƙarshen ƙarshe. Muna ganewa? Kuma akwai wani abu, shi shara ma ya fi ki iyawa. Idan kika raba tsuntsiya za ki yi shara, in ya ce ba ni ba shi. Ni na san wata da ta gaya mun, ta ce wallahi ko toilet da tana wankewa sai ya karɓa ya wanke, yana wanke ya dinga watsa masa ruwa. Kawon ta ta ce to mai gida, ta ɗeba ruwa tana watsa mishi yana wankewa, dan ba za ki taɓa wanke wanda zai wanke ba. Kuma ba haushi za ki ji ba, ba kuma kasawa kika yi ba, shi haka yake. Mun gane? Shi haka yake. Wayayye ne, ba abin da ya dame shi. Zai iya zama ya kai ki unguwa ya zauna yana jiran ki har sai kin gama daga inda kike ya zo ya ɗauke ki. Muna ganewa? Ba zai tafi ba. Yana wurin yana jiran ki. Ba zai tafi ba. Yana wurin yana jiran ki. Time yayi ko? Muna ganewa? To gashi malam ya ce time yayi. Saura minti 5. Muna ganewa saboda tambayoyi ko? Sannan Sai akwai na shida, bari mu ga guda nawa za mu yi. Na shida, akwai murɗaɗɗen namiji rikitacce wanda baya jin shawara. Shi a kusa irin su ko? Baya jin shawara, a rikice yake, a rikice yake. Irin su ana musu kaman sarakuna ne. Ni ba ta isa ta zuwa ni, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wa yake duya mai mulki? Allah ya maka albarka ya labai. Allah ya maka, Allah ya baka haƙuri, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ana yi kaza kaza. Ai ni mata na in dai ka san sarki yana majalis yana ta gulma. Ni mata na da ka san sarki haka nake a gidana, kaza kaza, kina zuwa sai ya ji kawai ya isa. Duk yadda ya abinsa ya yi ya baki haushi bai baki, daga nan sai ki ga ya aure wannan ya saka, gobe ya aure wannan ya saka, jibi sai kina zaune sai a rasa me kike ki zauna. Haka ne? Kin san fa ba daidai ba ne. Amma kina magana za ku ci gaba da musu ne kawai ku haɗa unguwa. Ya ta ihu ya ta musu akan ba shi ne ba. Kina ta yadda zaki. Duk yadda za a yi da shi a murɗe yake, a murɗe yake, baya dawowa daidai. A murɗe haka yake, hakan nan yake. Mun gane wannan? Na? Eh. Sannan akwai namiji mai tausayi. Wallahi duk inda kika yi da shi zai ji tausayin ki. Irin wannan na mazan ko ba neman ƴar maƙota yake ba, tausayinsa ne. Wallahi ba neman ƴar maƙota yake ba, shi tausayi ne da shi. Kowa tausayi. A mota ya ji yaro na kuka ya miƙa hannu ya karɓa. Muna ganewa? Haka Allah ya shi da tausayi. To ke ma kuma ki tausaya masa. Kar ki mai da shi wawa. Kar ki ɗauka yana tausayin ki, ki mai da shi wawa. Ba wawa ba ne. Muna ganewa? Shi haka Allah ya halicce shi da tausayi. Tausayi kuma ba ke kaɗai ba, ba ma iyayenki ba, ba iyayensa ba, ma duk maƙota haka yake wannan tausayin. Mun gane wannan? Sannan a gurguje kuma akwai na takwas, shine namiji da baya juya baya. Kangararre, tun yana miki haƙuri, yana miki haƙuri, kina ganin sa kaman wawa. Yana miki haƙuri, kina ganin kaman soyayyar shi ba zai iya rabuwa da ke ba. Na rantse miki da Allah, ran da kika yi mistake ya rabu da ke, har abada ba zai taɓa koma gidanku ba. Idan ke ne ƴar sarkin Misira, ya rabu da ke har abada. Irin su ne ba sa amai su lashe, baya juya baya, ba zai taɓa juya ba. So kar ki ga kamar namiji yana ta haƙuri da ke ki ɗauka wawa ne, ba fa wawa ba ne, ba wawa ba ne. Ki gyara rayuwar ko kuma ki je ki zauna da mata ki ta magana, ni mijina sai yadda na yi da shi. Ke kin isa ki yadda kika yi dama da miji? Wani namijin? Ke kin isa ki yadda kika dama kan ɗan sai dai ya barki wallahi. Amma namiji sunansa namiji, ba zai canza daga sunansa namijin da ba. Namiji will ever remain namiji. Ke yanzu kina jin daɗi a ce mijinki ya zama sakali, ya zama wawa? Ga mijinta can, wannan sakalallen namijin gashi can a can gurin. Eh, ah, sannu malam, ana gaishe shi a rene. Yaransa duk a wulakance saboda kin mai da shi wawa da yawan biye-biyen bokaye. To bai isa namiji ba. Namiji dole miki dariya, yau ki ji tsami ki ji ɗaci, gobe ki ji zaƙi. Shine aure. Yau in kika ji tsami kika yi aiki ya zo ya zama zaƙi, gobe ya ɗaci ki dawo da shi, daga tsami ki koma ɗaci, kina ta ja, kina ta ja, ki har ki samu ki tafi aljanna da ikon Allah. Mun gane wannan? Sai namiji mai budurwan zuciya. Namiji mai budurwan zuciya shine mai neman kowa, neman mata kamar bunsuru. Ƙawarki in kin san mijinki manemin mata ne, kar ki kawo kowa gidanku. Kina kitso ki ce ku zo daga kaza zuwa kaza, lokacin baya nan. Ai ya dawo daga ki ce da Allah ku tafi. Sai gyale ki fita can, ki fita can. Ƴan uwanki ma su zo gida ki san yadda zaki yi. Muna ganewa? Shi kuma namiji mai budurwan zuciya abin da ake masa shine kullum yabansa kike yi. Muna ganewa? Kin san yabo? Ni dai wallahi Allah ya taimake ni da samun miji irin ka. Ga ka wallahi da kaza da kaza, duk ɗan matan unguwan nan kowa ya sani ni mijina bai isa ya neme su ba. Kina koda shi, ƙarya ne fa. In zai nema zai gudu, ba zai daina zaki saboda kina koda shi kullum kullum. Sai ya ɗan ji kunya. Mun gane wannan? Ba zai yarda ya nema kusa da ke ba, sai ya dinga jin kunya. Wata ta gaya min, ta ce min ta tana lecturing. Ta ce min, malama Fiye na arziki ki bani shawara. Ta dawo daga aiki, ta yi mantuwa a gida, ta tuka mota, sai ta aje motar ta a bakin gate. Za ta shiga, ƙanwarta na gidanta. Ƙanwar mareniya ne, tun tana ƙarama take gaban su. Ta kai ta ɗan data haka, ta kai kamar shekara 10 a gaban su. Ta ce ranar sai na samu mijina, ina zuwa sai na samu mijina ya tsugunna a gabanta yana roƙanta Allah annabi ta bari ya lalata da ita. Ta ce kana taɓa ni zan soke ka da wuƙa. Ta ce wallahi sai ya kashe ka lahira. Ta ce mace amana, yaya ta riƙe ni tun baka komai baka zo ka ci amananta. Mace amana yarinya. Shi ko roƙo yake, yana ta roƙon budurwar zuciya. Roƙo yake, sai yar ta yi sum sum sum, sai ta wuce ta ja mota ta tafi. Sai ta zo gidana. Sai ta ce kar ki ce musu umfa tunda yarinya na da ban sulki ta kallon drama.
Ramsa su kawai. Sai can sai ce ni zama da yarinyar nan ya ishe mu wallahi, gaskiya ta koma gida. Ta ce ina za ta koma? Sai dai mu koma gida. In za ta koma gida sai dai mu koma gida. Eh, kunya ya kama shi, yarinya bata yarda ba, an yi abin kunya. Yarinya ku ta kashe ta kalle shi ta wuce. Ya yi abin kunya, budurwar zuciya. Me ya kai ka yarinya shekara 10 a gaban ka, ai ka zama ubanta.
Wallahi.
Shekara 10 tana gaban ka, in ba budurwar zuciya me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita? A kawo mai aiki su bi, kanwanki ta zo su bi, haka ne budurwar zuciya ba control. Kowace mace da doki da jaka mata ne a idansu. Bunsuru, bunsuru. Muna ganewa? Sannan na 10 shine a'a, namiji mai iya soyayya. Eh, namiji mai iya soyayya, ya iya soyayya wanda duk wata mata irin shi take so. Ba matan da ba ta son namiji mai iya soyayya. Wallahi ya iya kalallaye magana, magana kamar yana aman zuma. Ya kalallaye ki. Wallahi ta gaya miki magana, ki ji ba ki da hawan jini, ba ciwon zuciya, ba ciwon kai, sai ki sai kara biyu ba zazzaɓi. Saboda tsabar ragen kalamunsa kawai na lafiya ne. Eh, kalamunsa na lafiya. A ko gaban waye yana ji da matarsa wallahi. Sai ki ji lafiya kalau an zauna. To irin wa amma kika samu murɗaɗɗen namiji baki ya ba ciwon zuciya sai ya kusa kai ki lahira. Ko ba ka ba ne? To waɗannan su ne maza. Sannan waɗannan mazajen da muka faɗa ko mace tana iya sa su tashi daga nan su koma nan, su tashi daga nan su koma nan. Akwai tambayoyi da yawa, zan tsaya nan cikin iko Allah. Kun gane darasin nan? Kin gane? Haka Allah subhanahu wataala ke haɗa mu da mutane, saboda haka haƙuri shine maganin zaman duniya. Mu'amala maganin zaman duniya. Muna ganewa? To wannan shine. Wanne zan baka wani? Wani ne? Okay.
Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da kaddarawa ya kawo ƙarshen wannan. Kun ji daɗi? Ko ka za a yi aiki da shi? Mu gani
A ƙasa.
In ba mu gani a ƙasa ba, ba za ki sake zuwa ba.
A'a, ba zan ƙara ba.
Wannan shi ne ƙa'ida. Allah ya saka malama da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mata da alkhairi. To kun san dama awa ɗaya ne. An yi awa ɗaya har da minti 10. Yanzu akwai tambayoyi da muka tattaro da yawa. Za mu kira Malam Rabi'u ya zo ya yi samarin su waɗanda za a karanta su ba duka ba. Wasu tambayoyi yana shiga iri ɗaya.
Eh.
Wasu tambayoyi na kama da juna. Ana fata an gane. Yawwa, Malam Rabi'u Suleiman shi zai zo ya karanta wannan tambayoyi. Wannan Malam Rabi'u wato malami ne limamin Juma'a. Kun san sabon ƙauren Labbaika? To limamin Juma'a ne a wurin. Wannan masallacin da kuke gani shi ya zo ya gina mana ita. Wanda duk suke nan da lokacin suna yan mata sai ta kawo mana abinci.
Malama, daga TikTok ana miki fatan Kuma wata ta tabbatar da maganar ki cewa har yanzu akwai irin wannan mazajen da kika faɗa masu budurwar zuciya.
Ina godiya. Eh.
A nan.
Amma sai na
A ina ji.
Tambaya ta farko, malama tana muku fatan alheri.
Eh, ina godiya.
Yawwa, take tambaya don Allah, mace ce jini ya zubo mata, ba ta al'ada.
Na'am.
Amma sai jinin ya zubo mata dan bayan wasu awowi kuma sai ya sake ɗaukewa, sai kuma bayan awa 2 sai kuma ya sake dawowa. Wai ya
A'a, yanzu ba za mu sani yaya ba. Ta sha shekarunsa ya kai shekarun al'ada ko bai kai ba. Ta sha family, ta yi family planning ko ba ta yi ba. Ta sha wani magani da ya prompting ɗin jinin ko bai yi ba. Amma abin da ya kamata su sani shine shekarun mace na al'ada mun riga mun faɗa, mace tana iya fara al'ada daga shekara 8. Ba mu san wannan shekaran ta nawa ba. Now, jini ya fito, da jinin ya fito dama kwanakin al'adar da lokacin da ta yi al'ada zuwa lokacin da jinin ya zubo kwana nawa ne bata faɗa ba. Lokacin da jinin ya fito, in dai jinin wannan da ya zubo yana tunkuɗawa, wanda ya zuba a jikinta ɗin idan yana tunkuɗa yana ƙarni, muna ganewa, kuma kalansa jinin haila ne, to haila ne. Mun gane wannan? Idan har yana tunkuɗa irin na haila, mun san da haila yake zuwa jikin mace ko in zai fito ba yana tunkuɗa ɗin nan ba, ya tunkuɗa, sa'annan kuma kalansa kalan jini ne, warinsa warin al'ada ne, muna ganewa, to al'ada ne. So abin da ya kamata kowace mace ki yi kula da shi kenan, ki duba kalan warin da tunkuɗan. Kuma shi jinin al'ada yana da nauyi, yana da nauyi, ba kamar jinin istihada ko jinin ciwo, yana da nauyi. Muna ganewa, is heavy, yana da nauyi.
Wannan shine abin da ya kamata ta duba tukuna kafin ta san me za ta yi. In dai wayan nan ne kawai ya zuba to that level, in dai magani ne, to kin san magani ne zubo da shi, wannan ba al'ada ba ne. Idan family planning ta yi, family planning a karan farko, ciki na shan magani na farko, idan kwana 5 take ko 7, ta ɗauki kwana 5 ɗinta kawai, ta bar sauran in ya ƙaru a jinin farko. Jini na biyu ma ta ɗauki kwanakin al'adar ta kawai, tana da akari da kwana nawa ya ƙaru ta yi wanka. Jini na uku ma haka za ta yi. A jini na huɗu sai ta tantance wayannan jini uku na bayan nan wanne ne ya fi yawa. Wanda ya fi yawa, al'adar ta ya tashi daga wannan da sani ya dawo wani daban. Sannan jini al'ada, abubuwa da yawa na canza al'ada. Farin ciki, baƙin ciki yana iya canza al'ada. Yanayi na zafi, yanayi na sanyi, yanayi na tsoro, yanayi na cuta yana iya canza al'ada. Al'ada yana iya tashi daga farkon wata ya koma tsakiyar wata ko ya koma ƙarshen wata. So abin da ya kamata ta duba kenan ita, ba jini ba zai fito daga gaban al'auran mace ba babu dalili. Is either ciwo ko al'ada. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma bayan ta miki fatan alkhairi, wai yadda kika zo lafiya Allah ya mai da ke.
Ina godiya, amin.
Sannan akwai tasa kifi da kike magana akan maganin sanyi.
Na'am.
To kuma ba ta samu ƙarashin bayanan ba, wai da Allah ko za ki mata taƙaitaccen bayani yadda za ta haɗa da kanta.
Na faɗa a nan ai. A nan ɗin ma idan kika samu ko sassaken mangwaro, ki samu sassaken mangwaro, ki sa kanumfari, citta, muna ganewa, ki sa kanumfari, ki sa citta, ki tafasa shi, muna ganewa, da tafarnuwa da sassaken mangwaro, ki tafasa shi ki riƙa sha. Sai ki samu darbejiya ki tafasa shi ya sha iska, ki riƙa shigan ciki kina zama a ciki. Mun gane wannan? Kuma kina yin abin da na koya din na gyaran pint, na tsarki da kyau, na wayewa, in Allah da zaki warke da ikon Allah. Ko kuma zaki jinya ne kusan wata 1 zuwa 2, domin in sanyi ya kama kawai kusan wata 6 ma wasu suna jinya fa. Kar ki ɗauka wasa ne, ba wai ki yau kwana 2 kwana 2 ki ce kin warke ba. Mu je.
Malama, wannan kuma tana kuma bayan sallama ta fatan alkhairi.
Na'am.
Ce wai meye hukuncin, meye matsayin mijin da baya son ya haihu da matarsa?
Jiya mun yi wannan maganan jiya. Michael yana yi kuwa, kuna ji? Yana ji yanzu ya dawo ba? Eh, ɗazu kaman ba yau. Kuna ji? Ina son yanzu iyaye gaskiyan al'amari ya canza wani salo. Salon da nake so a canza shine, idan mace za ta yi aure, iyaye ya kamata a zaunar da namiji a gaya masa, mu gidanmu masu aihuwa ne, kana son aihuwa ko baka son aihuwa, riƙa tambayan maza. Jiya mun yi wani lecture akan yadda ake zubar da ciki kaman wasan yara yanzu. Zubar da cikin da ake yanzu ya zama abin tsoro. Idan namiji baya son mata ta aihu, shine baya son aihuwa, to ya je ya yi allurar shi. Muna ganewa? Namiji idan baya son haihuwa, ai shi ne mai saduwa a saɗa, haka ne ko? Ya je shi a asibiti, maza ma na family planning, to shi baya son haihuwa, namiji ya je yi. Ko Allah, mijinki ya je yi family planning in baya son haihuwa. Yadda baya son cuta ya kama shi, ke ma ba kya son cuta ya kama ki. Domin yau in mahaifanki ya lalace, shi yana da hurumin ya je auro wata ya kawo. So in baya son haihuwa, ya je a mishi allura ko a je a mishi magani a asibiti akwai. Mu je.
Malama, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Take cewa mace ce take shayarwa. Da take shayarwa sai ta ci da nono. Sai ya zamo ɗaya ya fi ɗaya bayan ta warke.
Na'am.
Wai shin akwai abin da za ta yi don su daidaita?
Ta samu zuma kamar lita 1 zuwa 2. Muna ganewa? In ta samu zuma lita 1 zuwa 2, sai ta samu carrot. Carrot ɗin da ake sayarwa, ta zo ta goga shi abin goge kuɓewa, ta busar da shi, ta samu busasshen shi kaman gwangwamin alale ɗaya. Ta samu ganyen na'ana busasshe ana sayarwa a Gwallaga, ta busar da shi, shi ma ya zama kaman gwangwami ɗaya. Sai ta samu ganyen garin tafarnuwa, shi ma a busar da shi. Sai ta zo ta haɗa su a wannan zuman, sai ta riƙa shan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Insha Allah zai yi boosting up. Shikenan.
Wai wasu suka ce an karanta tambayar ko ki riƙa maimaitawa don masu ji idan
Okay, a ji wata ne wannan tambayar da na ansa yanzu. Wata ne ta ce nononta ta yi shayarwa sai nono ɗaya ya ciwo, sai ɗaya girma ya fi ɗaya, shi ne na ba da wannan remedy ɗin. Mun gane wannan? To.
Tambayar ta biyu, wai meye maganin infection?
Na faɗa a baya, yanzu na riga na faɗa.
Tambayar ta uku, wai ya meye maganin da yake ƙara wa mace ni'ima?
Maganin ni'ima yana da yawa. Idan kika samu riɗi, mun san riɗi? Ba riɗi a nan kuna yin kantu ba? Ko sai a rege shi. Sai akwai masu blender nan ana blending? Akwai blender ba? Sai a zuba riɗin da ruwa a blender. Idan aka yi blending, sai a sa masa madara.
A sa madara, ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima sosai. Akwai sassaken ɓaure ko? Idan sassaken ɓaure yana nan, a samu sassaken ɓaure a tafasa shi da kanumfari da citta, a tafasa shi ya tafasu sosai. Idan aka tafasa shi ya tafasu sosai, to shikenan sai ki wannan, sai a riƙa sha, ki riƙa shan shi ma. Mun gane wannan? Now, za ki iya samun wannan mangwaron. Mangwaro in yayi, ki yayyanka su, ki samu ki a niƙa shi ya zama kaman juice. Mun gane? A sa madara a ciki ana sha, shi ma na ƙara ni'ima. Mun gane? Zuma da garin habbatu sauda, ki haɗa su kina shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, yana ƙara ni'ima. Kuɓewa ɗanye, idan kika jiƙa shi a ruwan ɗumi da safe kaman guda 5, kika jiƙa su zuwa gobe da safe, ki ɗauke yauƙin ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima. Duka. Mun gane wannan? Ko ba mu gane ba? To shikenan.
Tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Take jin zafi wajen mu'amala, kamar yana kama mata miki, wai me ya kamata ta yi?
To gaskiya al'amari infections ne tukuna.
Wai baki maimaita tambayar.
Mace ce na okay, a TikTok. Mace ce ko tana samun zafi wajen mu'amalar aure. Muna ganewa? Wajen mu'amalar aure, in za a yi mu'amala sai ta ji zafi kamar barkono. Ni'ima babu a jikinta. Lactic acid ya samu matsala. Muna ganewa? To wannan matar za ta yi treating infections. Misali, za ta iya samun ko garahunu, a tafasa garahunu, a sa zuma a ciki ta riƙa sha da safe da zafi zafi, safe da yamma, ko ta samu sassaken mangwaro ta tafasa shi da kanumfari da citta da tafarnuwa. Idan ta tafasa shi haka, sai ta dinga shan shi ma da zafi zafi. Sai ta samu ganyen darbejiya ko ganyen lalle a tafasa, ta tace shi, ta samu bahon da duwawunta zai iya shiga, ta bar shi ta shan iska, ta shiga ciki ta zauna. Idan ta zauna a ciki, muna gane, ta zauna a ciki, ta fita, sai ta samu man zaitun ta haɗa shi da man kwakwa, ta haɗa shi da zuma, sai ta sa auduga a ciki ta dinga shafawa gabanta. Ta samu wannan ƙwallon dabinon da garin da kanumfarin nan ta riƙa sawa a garwashin wuta tana tsuguno a kai. Ta samu wannan ganyen tumfafiyan da man kaɗanya da na yi magana ana sa shi a garwashin wuta a shafa, ta yi wannan treatment ɗin, zai daina zafin, kuma da ikon Allah za ta warke insha Allah. To an gama insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Malama Juwairiya Usman Sulaiman, suna addu'a Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Ba ni zan yi jawabin godiya ba. Ai ku ya kamata ku gode. Haka ne? Za mu kira Malama Adama Ibrahim, ɗaya ne daga cikin malamai na mata da suke karantar da mata, da yi jawabin godiya a madadin ku matan nan. Don ku darasin yana da ya fi amfana yanzu. In an je an ɗabbaƙa ne hala mu ya amfane mu.
Assalamu alaikum.